Da waɗannan ayoyi guda biyu, wancan aya ta Suratul An'am aya ta 68, wa iza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadisin ghairihi. Idan ka taras da mutanen da ke barna game da addinin Allah, to ka kau da kai ga waɗannan mutane sai sun daina. Don haka ga tashoshi nan da dama na intanet, kowace da manufanta. Idan ya zama wannan manufanta ya ɓatanci ga manzon Allah, ya barna da sauransu, wajibi ne a kanka ka nisanci wannan tasha. Wa in ma yunsiyannaka shaytanu fala taqud ba'da zikra ma alqawmi zalimin. Da kuma ita wannan aya ta Suratul Nisa'i, wa qad nazzala alaykum fil kitabi an idza sami'tum ayati Allah yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum. Allah madaukake ce idan kuka ji ana isgili da ayar Allah, ana kafurce ma ayar Allah, kar ku zauna da masu yin haka. Wallahi wannan kowa ya sani abin da Facebook, wanda ya kirkiro Facebook a duniya, babu mutumin da ya ci mutuncin Annabi Muhammad wallahi kamar shi, saboda shi ne ya sadaukar da shafi guda wanda ya ba da kyautar duk wanda ya ga dama ya zo ya zana zanen batanci ga manzon Allah. Kuma an yi an yi da mai wannan tasha, mai wannan kamfani ya ƙi yadda ya cire wannan shafi, kuma har yanzu wannan shafi yana nan. Yanzu ya za ka yi da wannan aya? Fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadisin ghairihi innakum izan misluhum. Sai ka ce a ni mu'amalar da nake da ita daban ne da wancan da take. Abinda malamai suke cewa, mu'amalar da kake kana ƙoƙarin kawar da barnar ko a'a? In baka iya kawarwa, baka kuma ƙoƙarin kawarwa, to kasancewa ka a wannan guri haramun ne. Kada mu ɗauka a ranar tashin kiyama mu'amalar da muke hatta na kwamfuta Allah bai mana tambaya akai. Ina ka shiga, ina ka fita, matar wane da kake magana da ita ta intanet Allah maɗaukaki ya sani, kanwar wani da kake magana da ita Allah ya sani, fasikancin da kake duk Allah ya sani. Don haka idan aka ce akwai wani gurbi na fasikanci, wajibi ne ka kaurace. In baka kaurace ba, duk fasadin da ke aukuwa a wannan gurbi babu shakka kana da tarayya ciki. Wannan zahiri shine abin da ayar Alkur'ani take faɗa mana. Amma sai muka ɗauka al'amari na intanet abu ne mai sauƙi, saboda kana iya shiga ka yi wasan da ka ga dama, ai babu komi. Za ka samu musulmi yana ana hira da shi akan cin zarafin Annabi Muhammad, ana hira da shi a hiran da kafirai suke, musulmai shi ma yana ba da nashi gudunmawa, yana gani kamar abu ne mai wasa. Kuma wanda Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani wurare da dama ga abin da manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, ya saukar da ayoyi, idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. Duk inda kaga jama'a suna shishigi game da addinin mu, to ka kau da kai, ka bar wannan guri, hatta yakhudu fi hadisin gairihi. Har ma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa imma yunsiyannaka shaytanu fala taq'ud ba'da zikra ma alqawmi zalimin. Idan ma daga baya shaitan ya sa ka manta da in ka tuna, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to kar ka sake zaunawa a bayan tunawarka da mutane da suke zalunci. Wannan nassi ne a fili na ayar Alkur'ani wanda hujja ce a kanmu a ranar tashin kiyama. Don haka wajibi ne mu yi hattara game da wannan ilimi da ya shigo ma duniya, wannan kafa na sadarwa da ta zo duniya. Kar mu ɗauka alheri ne tare da ita. Wallahi akwai sharri a dukunkune a cikin intanet wanda in ba mu yi hattara ba a dalilinsa, babu shakka muna iya asaran addinin mu. Allah ya kare mu. Bare al-istima' wal musharaka, sauraro da tarayya, sauraro da tarayya.